Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo zai zo mana da yanda za mu iya tura coins daga Binance zuwa cikin wata wallet ɗin. Da farko dai, idan za ka tura coins daga Binance zuwa cikin wata wallet ɗin, already daman kana da wallet ɗin Binance kuma kana da coins ɗinka a ciki, za ka zo ka buɗe wallet ɗin Binance kamar haka. Idan ka buɗe wallet ɗin Binance, za ka jira ta ɗan gama loading. Idan ta gama loading ɗinta kamar haka, za ka zo ka shiga cikin wallet ɗinka. Sai ka shiga cikin wallet ɗinka. Idan ka shiga cikin wallet ɗinka, already ga shi nan, nan muna overview ne. Komai da komai da kowane coins da kake da shi ya fito. To mu a yanzu za mu yi amfani ne da BNB tunda shi ne muke da shi a cikin wannan wallet ta Binance. Sai ka zo ka taɓa coins ɗin da za ka tura. Yanzu misali za mu tura BNB. Sai mu zo mu buɗe BNB kamar haka. Sannan in ka buɗe nan gurin, zai kawo ka nan in depositing za ka yi, za ka shiga gurin depositing. Misali ga shi nan, nan gurin depositing ne in za a tura maka ciki. Sai ka zo ga shi nan coins ɗin da za ka turo akan wane network yake. Yanzu shi wannan network uku ne. Akwai BEP2, akwai BEP20, akwai ERC20. To BEP20 already shine Smart Chain. Idan Smart Chain za a turo maka, sai ka zo ka taɓa nan. To ka mai da shi kan network ɗin Smart Chain. In kai copy ɗin wannan address ɗin ka tura aka turo maka Smart Chain, to Smart Chain ne zai shigo ciki. Idan ka copy ɗin wannan address ɗin aka turo maka, to normal BNB ne zai shigo ciki. Amma kai ko da ya shigo, za ka iya fitar da shi a BEP2 ko BEP20 ɗin ko a ERC20. To mu a nan za mu fitar da coins ne. Sai mu zo mu taɓa withdraw. Idan muka taɓa withdraw, already daman kafin ka shigo cikin wallet ɗinka ka je ka yo copy na wallet address na Smart Chain. Mu Smart Chain za mu fitar. Sai mu zo mu danne nan inda aka sa long press to paste ɗin nan. Sai mu zo mu danne. Idan muka danne, za ka yi pasting. Kana pastawa, ga shi nan ya nuna BEP20 BSC. To already su za su yi ma selecting ɗin network ɗin saboda kana sa address ɗin sun san na Smart Chain ne. Sai ka zo ga shi nan gurin da za ka sa amount. Kowane coins da muke gani a cikin wallet, kusan kowace ma wallet akwai minimum amount da za ka iya withdraw. Ga shi nan sun rubuta mana minimum amount 0.02. Idan coins ɗinka bai kai 0.02 ba, ba za ka iya fitar da shi ba. Idan coins ɗinka bai kai 0.02 ba, ba za ka iya fitar da shi ba. Kuma ga shi nan a nan muna da 0.025. Kun ga muna da damar da za mu iya fitar da coins daga cikin wallet ɗin Binance zuwa cikin wata wallet ɗin. Yanzu za mu tafi mataki na gaba. Idan ka tashi, za ka zo nan gurin da za ka sa amount, ga shi nan. Nan gurin za ka rubuta amount. Idan duka kake so ka fitar, kawai za ka taɓa max total. Idan duka kake so ka fitar, za ka taɓa max nan gurin, gurin da na zagaye. Kana taɓa nan gurin, shikenan amount ɗinka duka zai shiga. To a wannan mataki muna so za mu fitar da coins ɗinmu na cikin wannan wallet ɗin duka. Misali za mu fitar da BNB Smart Chain ɗinmu duka. Za mu taɓa max. Muna taɓa max, ga shi nan ya fito. A ƙasa ga shi nan sun ce you will get. Ga shi nan abin da za mu yi receiving saboda za su ɗau charges fee. You will get 0.024 and something. Abin da za mu yi receiving kenan idan sun ɗauki charges fees ɗinsu. Sai mu zo inda aka sa mana withdraw, sai mu taɓa gurin. Za mu taɓa inda aka sa mana withdraw, zai kai mu mataki na gaba. Ga shi nan suna cewa ka tabbatar da cewa wallet address ɗin da za ka tura yana kan wannan network ɗin. To already daman Smart Chain za mu tura. Idan ba Smart Chain kake so ba, a Smart Chain kake so ka tura ba, kamar yanzu wallet ɗin da za ka tura kamar Roqqu ne. Kun ga Roqqu ba Smart Chain ba ne a cikinta. Already normal BNB ne. To shi daman dole akwai wasu memo number da suke bayarwa tun a gurin turin ma, sai sun ce ka sa wannan memo number ɗin. To tunda mu mun tabbatar da cewa Smart Chain muke so mu tura, sai mu zo mu taɓa confirm. Za ka taɓa confirm.
Yawwa, so idan kuka duba a nan za ku gani daga lokacin da muka taɓa confirm ɗin za su kawo mu nan gurin. To nan gurin da suka kawo mu za ku ga ya nuna baƙi. So abin yana buƙatar security saboda code ɗin da za a turo shi za ku ga gurin ya nuna blank space. Amma in dai da ka riga da ka gane tun daga stage na farko, to insha Allahu ba wata matsala. Dalilin da yasa suke nuna blank ɗin saboda bayan sun turo da security code ɗin za ka yi verification na kamar captcha za a ce. So babu yanda za a yi har su nuna wannan security code ɗin domin wani ya gani. Kuma ita kanta screen recorder ma ba za ta ɗau gurin ba, shi yasa gurin yake nuna blank space. Amma da zarar dama mutum ya zo nan, to insha Allahu duk wani mai wahala ya riga da ya gama. Kawai zai jira ne bayan ya sa security code ɗin, zai ɗan jira. Kuka gani, za ku ga gashi nan har yanzu dai akan blank space. Yauwa, za ku ga code na an turo daga sama Binance. So dole mutum sai ya sa wannan security code ɗin. Za ka yi copy nashi, sai ka je ka sa wannan security code ɗin. Idan ka sa wancan verification code ɗin da suka turo, so shikenan za su yi requesting ɗin withdraw ɗin. Withdraw ɗin ka zai tafi zuwa kowace wallet ne. To sannan kuma misali yanzu idan kuka duba, za ku ga har yanzu blank space ɗin ne. Wancan verification code ɗin da Binance ke turo wa mutum na ɗan lokaci ne, kamar like one minute ne zai expire. Idan suka turo ma kuma akwai wanda za ku ga ba za ta yi ma minimizing ba. Har kai minimizing ka fita ka je ka ɗauko code ɗin ka sa. So za ku ga har yanzu abin gashi nan ya nuna baƙi, bai nuna gurin ba. So dole sai na ƙara requesting ɗin verification code ɗin. Idan na ƙara requesting ɗin verification code ɗin suka turo, sannan in je in koma in ƙara sawa. So amma in dai mutum ya bi wannan hanya, insha Allahu babu matsala. Mun gode da ziyartar wannan channel namu mai albarka na Ibn Malik Crypto TV.